أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Gidan Zaki wanda ke wannan gari na Amarawa a wannan ƙaramar hukumar mulki ta mu ta Illela a jihar mu ta Sokoto mai albarka, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah yi mana gam da katar cikin abin da muke karantawa. A yau muna 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan April, miladiya ta Nabi Isa dan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2024. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. Za mu tashi a aya ta 50 insha Allah, faɗin Allah: انظر كيف يفترون على الله الكذب.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Allah maɗaukakin sarki yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce: انظر, manzon Allah kai dubi, كيف يفترون على الله الكذب, yadda waɗannan Kiristoci da Yahudawa suke ƙirƙirar ƙarya suna jingina ta ga Allah maɗaukakin sarki. وكفى به إثما مبينا, yi wa Allah ƙarya, kiran ƙarya a jingina shi zuwa ga Allah ya ishe zamo laihi mai bayyana fasadin wato mai yin shi. Domin Allah maɗaukakin sarki abin tsarkakewa ne daga dukkan abin da bai dace da shi ba, haka ya ishe zamo babban zunubi mai bayyana cewa lalle mai kiran ƙarya maƙaryaci ne gawurtacce, jingina ƙarya zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ya kare mu. Da haka Yahudawa suke, Allah da kansa bai kuɓuta daga aibinsu ba, ballantana kuma duk wanda annan daga cikin bayin Allah. Na'am.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت، يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkan wanda ake magana da shi, baka yi duba ba zuwa ga waɗannan da an ka ba wani yanki na littafi ko aka ba su wani rabo daga cikin littafin Attaura? Yu'minuna bil jibti wat taghut, sai ga su suna gazgata wato abin da ake kira jibti shine gumki, wat taghut suna gazgata shedan. Yusaddiquna bi kulli ma yu'badu min dunillah, ga littafi a hannunsu wanda yake kunshe shari'a daga Allah madaukakin sarki, wanda in sun bi littafin sun yi aiki da shi za su shiga aljanna, amma saboda rashin rabo sun ka aje wannan littafin suka kama bibiyar gumaka da kuma shaidannun mutane da aljannu. Shine mala ya ce: wal imanu bil jibti wat taghut Wal imanu bi kulli ibadatin li ghairi Allah, duk wata ibada da mutum ya yarda da ita kuma ana ma wani Allah wannan ibadar, wannan shi ake kira imani da jibtu da kuma taghut. Aw hukmu bi ghairi shar'in, ko mutum ya zamo yana hukunci bi ghairi shar'in lahi, ba tare da shari'ar Allah ba. Wasu suka tsara mai waɗannan dokokin kuma da su yake tafiyar da rayuwa ce. Wannan yana biyar ɗagutu, yana biyar aljibtu. Biyar ɗagutu da biyar aljibtu, wato shedannu da gumaka, aiki ne na Yahudawa, kuma an samu wani sashi na al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna aikata hakan, suna gamsuwa da ainihin wato biyayyarsu zuwa ga waɗannan ababen da aka ambata. Wasu suna bauta ma mutane, wayan suna bauta ma aljanu, wayan suna bauta ma wasu itace, wayan suna bauta ma wasu duwatsu. Ba su yi imani da Allah ba tsantsan imani, face suna haɗa Allah da wani. Allah ya kare mu. Hanya ce ta Yahudu wanda ya kamata dukkan mu mu nisance ta. Na'am.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Da mu kai wa yaqulu lil ladina kafaru.
Eh, ba mu kai ba.
To ulaika alladhina, na'am, ina ayar?
Ulaika alladhina la'anahum Allah.
Ulaika alladhina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine ma albarka. Suwaye waɗanda suke sakin Allah su kama gumaka da shedannun mutane da shedannun aljannu, su ne ababen bautarsu. Sai Allah ya ce wa man yal'ani Allah, dukkan wanda Allah ya ɗebe ma albarka, falan tajid lahu nasira, ba za ka taɓa samun mai taimaka mai ba wanda zai raba shi da azabar Allah. Allah ya kare mu. Na'am.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce am lahum nasibun minal mulki, shin ko suna da wani rabo daga mulki? Wannan tambaya ta musu ce, shi ake kira istifhamun inkariyun, bi ma'ana laysa lahum nasibun minal mulki, ba su da wani rabo wajen wato mallaka ma wani wata kujera, mallakar wata kujera ta mulki da kuma mallaka ta ga wani aiki ne na Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce fa idan kenan la yu'tuna nasa nakira, ba su iya ba mutane abin da zai cika wannan dan tsaguwar wadda take jikin dan gundarin dabino. Ma'ana inda su waɗannan Yahudawa su suke da mulki, su suke ba mutane shugabanci da mulki, to saboda tsananin rewarsu ba su ba mutane duk da ɗan abin da zai iya cika wannan tsaguwar da take da ɗan gundarin dabino. لأنهم لو كان لهم نصيب في الملك والتصرف لما أعطوا أحدا من الناس, da ba su ba kowa komi ba. Haka al'ada Yahudawa take, marwata ne na ƙarshe. Wala siyama Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shay'an, ballantana wai a ce su iya ba annabi Muhammad wani abu. Wala ma yamla'u naqira wa huwa nuqtatu allati fi nawati. In anti an-naqir, wato wannan tsaguwar wadda ke cikin dan gundarin dabino. Jiya mun karanta fatila wadda wasu malamai suka ce wannan leda wadda take jikin dabino. To nakir wato ɗan tsaguwar, to koda abin da zai cika ɗan tsaguwar nan ba za su baka shi ba. Wannan aya tana da kama da faɗin Allah da yake cewa qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, kace da ku ne kuke mallakar taskokin rahmar Ubangiji na ruwan sama da fitar da tsiro da ciyar da bayu. Yace idan la amsaktum khashyatal infaqi, kenan da ku kuke mallakar, da kun riƙe don jin tsoron ciyarwa, da ba ku ba kowa komai ba. Ai bi ma'ana khawfa an yadhhaba bima bi aydikum, don jin tsoron abin da yake hannunku zai iya tiya ce in kuna kyauta kuna sadaka. Ma annahu la yatasawwaru nafadahu, tare da cewa la yatasawwaru nafaduhu, ba a tunanin karewa tai, abin da yake wurin Allah bai karewa. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baq, abin da yake wurin ku shi yake karewa, abin da yake wurin Allah ba ya karewa.
Amma inda Allah zai ce ku zo ku Yahuda wannan, kun zama wakilai na, ku ɗauka ku ciyar wa wanda ya dace a ciyar, da komi ba ku ba kowa, don kuna ganin abin da za ku ɗauka ku bayar zai sa abin da a wurin Allah ya kare, alhali kuma abin da Allah yake mallaka bai karewa. Me yasa? Khashiyatal infaqi, saboda kuna jin tsoron ɗauka ku ciyar din. Wa inna ma huwa min bukhlikum wa shuhhikum, kawai saboda tsananin rowa. Ma'ana inda Allah zai ba Yahudawa duniyan nan da abin da a cikinta, ya ce su ci gaba da taimaka ma mutane, to kowa ba su ba komi. Me yasa? Saboda suna tunanin abin da an ka ba su zai iya karewa. Ashe kaga ɗaukar haƙƙin mutane a baka da nuna tsananin ruwa lokacin da zaka ba da wannan haƙƙin, wato sifa ce ta Yahudu wadda wasu daga cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun ara. Allah yi muna kariya. Na'am.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli, ko suna hasadan mutane bisa ga abin da Allah ya ba su na falalarsa. Wasu malamai suka ce am ɗin nan tana da ma'anar bal, bari wannan magana, su dai Yahudawa yahsuduna nasa suna kyashin mutane alama atahumullahu min fadli, bisa abin da Allah ya ba mutane na falalarsa. Yani bidhalika hasaduhum an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ala ma razaqahu Allah min an-nubuwwati al-azima. Ibn Kasirin ya ce abin da ake nuhi da wannan hasada da suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga abin da Allah ya azurta shi da shi na ainihin wato annabtaka mai girma. Wa manahum min tasdiqihim iyyahu, kuma wannan hasadar ita ta hana su gasgata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wai wasu yarda da shi ba, sun karanta sun ga shine annabin ƙarshen zamani. Da kaunihi min al-arab, ba za su yarda da shi ba saboda shi balarabe ne, walaysa min bani Isra'ila, bai hito daga dangin su ba banu Isra'ila. Wannan aya tana zargin hasada, tana aibata hasada, ba wai wadda za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kadai ba, a'a ita ce babba. Manzon Allah ya wuce a yi hasada su ce. Ana fahimta ko? To idan kai yi irin abin da Yahudawa suka yi, ko da ba ga annabi kai yi shi ba, kai yi shi zuwa ga ɗan uwanka, to kai ma ka shigo ƙarƙashin wannan ayar. Zargi ne Allah madaukakin sarki yayi a cikin wannan aya na nuna cewa hasada bata dace ba, mummunan ɗabi'a ce, tana daga cikin ladubba ko kuma wato ɗabi'o'i wayanda suke munana. Abinda a kishiyar hasada shine mutum ya riƙa yin adalci wa kansa. Dukkan mutumin da yake adalci wa kansa, da wahala ka iske shi mai hasada. Yaya adalci wa kai? Ka san abin da ya kamata a ce naka ne, ka kuma san abin da zaka iyawa da wanda ba zaka iya ba. Ka san matsayinka a cikin al'umma, ka san matsayinka a kanka, ka san matsayinka a zuciyarka. Don haka hasada mummunan ɗabi'a ce, kuma muninta ya yi yawa, balma tana daga cikin babban saɓon da an ka fara saba ma Allah da shi sama da ƙasa, kamar yadda za mu karanta. Imamun Nawawi, Allah ya ji kanshi da rahama, yana ba mu tarifin hasada, ya ce alhasdu huwa tamanni zawalan ni'mati an sahibiha. Shine mutum, abin da hasada shine mutum ya riƙa gurin ina ni'imar da Allah ya yi ma dan uwansa ta gushi, sawa'un kanat ni'matun dinin aw duniya, ni'imar nan ta duniya ce ko ta na addini, kai dai abin da kake buƙata ta gushi, ba wai ka samu ba, a in don ka samu ne sunansa kishi. Ka gan shi da tashi ni'imar, kana burin Allah ya baka irinta, wannan kishi kake yi. A'a, shi mai hasada abin da yake so ya zamanto baka da, koda shi bai da ba damuwarsa ba ne. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga hasada. Hasada wani ciwo ne daga cikin curutocin zukata. Inda ma ciwo ne daga cikin cirutocin gangan jiki, likita yana iya maganin shi. A ciwo ne na zuciya. Don haka idan ya samu jibintar zuciya, wannan zuciyar zai bata ta baki ɗaya.
Kuma ta lalace, lalace wadda ba a tunanin gyaranta, sai fa in Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato taimaka. Kuma mishkila ta hasada wato ciwo ne na zuciya, kamar yadda mun ka ambata, kuma ɓoyayyen ciwo wanda wasu lokuta mai yi wannan ciwon, mai ɗauki da wannan ciwon kadai ya san irin wato ainihin azabar da yake sa. Wani malami yake cewa fa innal hasida, shi fa mai hasada, yajtami'u lahu 17 khasla, akwai ko ikhisal, akwai ɗabi'o'i guda 17 da sun ka tattaru tare da shi, kuma kowace daga cikin ta tana iya kisan shi. Na farko akwai kyama. Duk mai hasada zaka ga yana kyamar wanda yake hasada. Na biyu akwai jin takaici. Duk mai hasada zaka ga yana jin takaicin wanda yake hasada kuma ko yaushe. Akwai adawa ta gangan jiki. Duk mai hasada zaka ga yana adawar ya haɗu da wanda yake hasada, ko da a majalisa, kai ko da a mota, ko yaushe yana son ya nisance shi, shi ma ya nisance shi. Akwai ƙiyayya ta zuciya. Duk mai hasada zaka ga yana ƙin wanda yake hasada a cikin zuciyarsa. Akwai nadama. Duk mai hasada zaka ga kullun yana nadama in ya ga wanda yake hasada yana ci gaba. Akwai fushi akan hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi wanda kake wa hasada ba shi ya ba kansa ba, Allah ne ya ɗauka ya bashi. Kai ku kana ganin kaman Allah bai yi daidai ba, don me zai ba wani? Don haka wannan aƙidar taka kaman kana fushi ne da abin da Ubangiji ya hukunta na kaddara. Duk mai hasada yana cikin damuwa. Duk mai hasada yana cikin baƙin ciki kuma ko yaushe. Duk mai hasada yana cikin dako. Me dako? Wato dakon ni'imar da Allah ya yi ma wanda yake hasada ta kau. Kuma kullum fa yana cikin wannan dako din. Duk lokacin da ya ce ya ci gaba, baƙin ciki ya mai mai. Shi dai abin da yake fata, wato bawan Allah da yake hasada ya zamanto cikin matsala. Na gaba, duk mai hasada zaka ga yana satar kallon wanda yake hasada. Ina ya samu matsala ya ji daɗi, ina ya samu ci gaba ya ji zahin zuciya. Ma tajassus, tare da bincike, ya yanayin wane, na ji an ce an yi kaza, shin wane ya samu shigowa ciki shiga abin da yake haɗari? Naji an ce asara ta samu su wane, shin wane yana ciki? Son ɗaya yake ji amsa, eh, lalle yana ciki. Don me? Don hankalin shi ya kwanta. Na gaba, daga cikin wato a miyagun ɗabi'o'in da mai hasada yake ciki, akwai wahala zuciya ce da gangan jiki ne. Kullun zuciya ce cikin aikin wahala, cikin aikin banza, haka gangan jiki ne. Na gaba, duk mai hasada za ka ga yana ƙara dubaru ne ga wanda yake hasada. Dukkan abin da yake iyawa na dubara don kada wanda yake hasada ya ci gaba sai ya yi ɗin. Don haka kullun cikin dubaru yake, dubarun su ƙare kuma sai abin da Allah ya hukunta yake kasancewa. Wannan fa dukkan shi shi ke wato jin zahi ne da raɗaɗi ne, shi wanda ake hasada bai kusan ana yi ba. Tare da wannan kuma mafi muni, hasadan nan tana canye mai kyawawan ayyuka ne, kamar yadda mun san wuta tana cin itace, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani dangane da hasada a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Annabi ya ce, la tabaghadu, kada ku yi kiyayya da juna. In ma kaga ana ƙinka, to ya zamo ɗayan ɓangare ne yake ƙinka, kai baka ba da contribution ba cikin wannan ƙiyayya. Don tabaghadu wato wazani ne wanda yake nuna musharaka. Akwai abin nan shine tafa'ala. To kar ku yi. In ma kaga ana nuna maka ƙiyayya, to kai kar ka nuna ƙiyayya. Shine ma'anar la tabaghadu. Kada wasu su nuna maka ƙiyayya, kai ma ka nuna musu ƙiyayya. Su ɗin kada su nuna ma ƙiyayya, ballantana kai kamar yadda martani. In kuma suka nuna maka ƙiyayya wadda babu dalili, to kai ma kada ka nuna musu wannan ƙiyayya. Yaushe za ka nuna musu ƙiyayya? Lokacin da suka taɓa addininka, a wannan lokacin za ka nuna ƙiyayya. Wala taqata'u, Annabi ya ce kada ku yanke ma juna. Ko da wani ya yanke ma, ya kace alaƙar da take tsakaninka da shi, to kai kada ka yi ƙoƙarin yanke wannan alaƙar, sai fa in akwai dalili wanda shari'a ta yarda da shi. Wala tahasadu, Annabi ya ce kada ku yi ƙyashin juna. Kada ɗan uwanka ya samu wani alkhairi ka riƙa jin takaici. Kullum gurinka wato wannan ni'imar da bawan Allah ne samu ta kau. In dukiya ce, dawo talaka. Ba wai kai ka zama mai kuɗin ba, a'a, ko da kai kana talakan, shi ya zamo talaka.
In ilimi ne yana karantawa ana fahimta te, lokacin da duk ya buɗe baki ya fara karantawa zaka ji zahi, son ɗaya kaka yayi sho, bal ma son kakai wato ya zamanto kaskantacce, wannan abin da ake saurara mai saboda shi ya kau. Annabi ya ce wala tadabaru, kada ku ba juna baya, tsakaninka da ɗan uwanka ba ga maciji. Wannan kan ba tsakanin musulmi da musulmi ba, in dai tsakanin musulmi da musulmi ne to akwai gaisawa, akwai haɗuwa da juna, akwai taimaka ma juna da tallafa ma juna da agaja ma juna. Shi yasa manzon Allah ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamo bayan Allah ƴan uwan juna, masu son juna, masu ƙarfafa ma juna, masu begen juna. Ƴan uwantakar da in ka ga muna nuna mu junanmu ita, to an riga an mutu kenan. Daidai lokacin zaka ga mun taru muna nuna baƙin ciki da damuwa akan ɗan uwan da ya kubce muna. Amma lokacin da yake raye, watakila rishin lahiyar da ya sanadiyar mutuwa ta yi, mun san yana cikin wannan rishin lahiyar, kuma mun san ya kamata a kai shi asibiti, amma ba mu yi. Lokacin da yana raye yana buƙatar taimako na tallafi shi da iyalin shi saboda baya da lahiya, amma ba mu yi. Sai ya mutu sai kaga muna nuna tausayinmu zuwa gare shi, tausayin da inda za a ce mu tara maƙudan kuɗi mu dawo da rayuwa ta, za mu iya dawowa. Kaga wannan kaman ba muna yi ba ne tsakaninmu da Allah. To annabi ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, lokacin da kuke raye ku nuna ma junanku soyayya, ku tallafa ma wanda yake buƙatar tallafi, wanda yake buƙatar agaji a agaza masa, wanda yake cikin halin ƙaƙanikayi a taimaka mai ya fito daga wannan halin ya samu kansa wato kaman kowa. Malam ya ce wal hasdu huwa awwalu dhanbin usiya Allah bihi fis sama wa awwalu dhanbin usiya Allah bihi fil ard. Hasada ita ce laihin farko, zunubin farko da aka saba ma Allah da shi a cikin sararin samaniya, kuma ita ce zunubin farko da aka saba ma Allah da shi a cikin wannan ƙasa da muke rayuwa. Malam ya ce amma fis sama'i, amma a sama, zunubin da an ka fara yi ma Allah a sama, fa hasdu Iblis li Adam alaihi salam, hasadar da Iblisu yayi ma annabi Adam. Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam sai fifita shi akan sauran halittu baki ɗaya, kuma mala'iku suna ciki, bal ma ya ce mala'iku su yi mai sujuda ta girmamawa. Iblis yana cikin mala'iku da gangan jikinsa ba ga asalin halittarsa ba, saboda asalin halittar mala'iku haske, asalin halittar shaidan wuta, amma a tare suke, in ka gan shi ma za ka yi cewa mala'ika ne. Sai mala'iku suka yi ma annabi Adam sujuda, shaidan ya ce ba zan yi ba. Allah ya ce me yasa ba za ka yi sujuda ba lokacin da na umarce ka? Ya ce khalaqtahu min narin ko khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Allah kayi shi ni, kayi ni daga wuta kuma kayi shi daga laka. A kiyasin shedan bataccen kiyasi yana ganin wai wuta tafi ƙasa, wuta tafi laka. Don haka sai Allah madaukakin sarki ya tsine ma shedan kuma ya koro shi sanadiyyar mi hasadar annabi Adam da yayi. Amma fil ardi, amma hasada da aka fara yi a bayan ƙasa, fa hasadu Qabil li Habil, yayan annabi Adam alaihi salam Qabil da Habil, rikici ya haɗe tsakanin su sanadiyar aure, sai ɗaya yayi hasada ɗaya. Hina taqabbala Allahu min ahadihima, da aka yi ƙuri'a domin yanke rikicin, sai Allah ya karɓi ƙuri'a ɗayan, walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa daga ɗayan ba, sai ce lalle sai na kashe ka saboda hasada, kuma ya kashe shi. Allah Ubangiji ka raba mu da hasada. Ibn Qudama yake cewa a cikin wani littafi nashi da yayi Mukhtasar Minhajul Qasidin, ya ce Iblisu ya ce ma annabi Nuhu alaihi salam, iyyaka wal hasad, ka shedinka da yin hasada. Wai shedan yake ma annabi Nuhu wa'azi, ya ce ka shedinka da hasada, fa innahu sayyarani ila hadhihi al hal, hasada ta kai ni zuwa ga wannan yanayi da nake ciki, in banda hasada da yanzu ina aljanna ina bauta ma Allah. Wasu masu hikima suka ce abubuwa guda uku Mai su ɗabi'o'i guda uku, mai su ba a yi mai sambarka a rayuwa, ba a yi mai lale da marhaba da rayuwarsa, domin yana cikin kuncin rayuwa. Na farko, alhikidu, jin takaicin mutane. Ka riƙa jin takaicin mutane. Me yasa? Wai Allah ya yi su ba kamar yadda ya yi ka ba. To in dai haka nan ne, kai da Allah ya yi su bisa tsarin da bai yi ka ba, me yasa baka koma ma Allah? In abin da zai yiwa ne, sai a yi ma kamar yadda an kai musu. In kun bai yiwa, sai ka yi haƙuri. Ta ma don me za ka koma kana ta jin takaicin mutane? Duk wanda ka ga ya canza mana ka tsari, sai ka riƙa jin takaicin shi. Na biyu, wal hasad. Duk mai hasada, kakka yi mai wato jin daɗin rayuwa, ka daina yi mai lale da marhaba na rayuwarsa. Na uku, mummunan ɗabi'a. Mutumin da baya yahewa kuma ƙoƙari ya kai rama ko yaushe, zaka ga fuska ce tikin tikin. Wannan shi ne mai mummunan ɗabi'a. Irin waɗannan mutane in ka gaune su, kar ka yi Alasan barka ga rayuwarsu, saboda su ma suna cikin kunci, kuncin da inda sun sani da sun nemi mafita da gare shi. Umar dan Khattabi yake cewa ya kafika min alhasidi an yaghtamma waqta sururika. Ya ishe ka ga mai hasada, ba sai ka mai da martani ba. Shi fa duk lokacin da kake cikin farin ciki, to shi fa yana cikin bakin ciki. Ko da ko kikkiro wannan farin cikin kai saboda ka gan shi, to lalle shi yanzu zai shiga damuwa. Da ya ganka cikin farin ciki, wallahi zai shiga damuwa. Dariya ɗaya in ya ga kana yi, to sai ya fara tunanin wataƙila ya samu wani abu ko ai mai wata bushara. Don haka shi yanzu damuwa zai farawa. Ana fahimta? Allah ya kare mu. Imam al-Qurtubi yake cewa wal hasdu madhmumun wa sahibuhu madhmumun wa huwa ya'kulu al-hasanati kama ta'kulu an-naru al-hatabi. Duk mai hasada abin zargi ne, kuma duk mai hasada yana cikin bakin ciki da damuwa. Sannan kuma hasadan nan tana cin kyawawan ayyukansa, sallar da yake da azumi da karatun Alkur'ani da salatin Annabi, kamar yadda kassan wuta tana cin itace. Wannan tashbihi ga hili yake. Mun san yadda wuta take cin itace da ansa da ta canye, to haka hasada take cinye kyawawan ayyuka mai yin hasada. Al-Hasan al-Basri yake cewa ma ra'aitu zaliman ashba bi mazlumin min hasidin, naghasun da'imun wa huznun lazimun. Yace ban taba ganin azzalumi ba wanda yayi kama da wanda ake zalunta saboda mai hasada. Kun gane wannan ma'anar magana tashi? Abin da yake nuhi, ai shi duk wanda yake hasada azzalumi ne, amma kuma kamar shi ake zalunta, saboda kullu yana cikin damuwa da bacin rai da bakin ciki da tashin hankali. Kaga shi yake zalunci, amma kamar shi yake zalunta, saboda wanda yake hasada din yana cikin sakewa da raha da nishadi, babu abin da ya dame shi. Shine ma naghasun da'imun, ko yaushe yana cikin tawiya, ga kuma bakin ciki wanda yake lizimtarsa. Aljahiz yake cewa law malaktu uqubatal hasidi lam uaqibhu bi akthar mimma aqabahu Allah bihi. Inda an bani hukunci aka ce in yi wa wanda yake hasada ta, misali alkali ya tashi daga kujerarsa ya ce wani zauna, wani da yake hasada ka kai mai hukunci, ka ɗiban mai iya shekarun da kake so a gidan yari. Sai yake cewa lam uaqibhu, ba zan yi masa azaba ba, bi akthar mimma aqabahu Allah bihi, sama da azabar da Allah ya mai. Wace azaba Allah ya mai? Bakin ciki da nana sani da jin takaici kullum kullum yana cikin bakin ciki da nana sani da jin takaici da ya ga wanda yake hasada. To ai ka ƙyale shi, ba sai ka rubuta mai wasu shekaru a gidan yari ba saboda kana wakilta alkali. Yace bi ilzamil humumi qalbuhu, kullun zuciyarsa tana nan cikin damuwa da bakin ciki. Wa taslituha alaihi fazadahu Allahu hasadan, sai gashi Allah madaukakin sarki ya ƙara masa hasada, wa qamahu alaihi abada, kuma kullun wato tana nan tare da shi. Ibn Mas'ud yake cewa ala, ku saurara, la tu'adu ni'amallah, kar ku yi kiyayya da ni'imar Allah. To wane ne zai yi kiyayya da ni'imar Allah? Don haka sai aka ce wa man yu'adi ni'amallah, wane ne zai yi kiyayya da ni'imomin Allah? Allah ya baka lafiya ka ce baka so, ko ya baka dukiya ka ce baka so, ko ya baka zaman lafiya ka ce baka so, ko ya baka ilimi ka ce baka so. A Ibn Mas'udin ba mu fahimci hakan ba.
Qala, sai ce alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Masu kiyayya da ni'imar Allah su ne masu hasadar mutane bisa ga abin da Allah ya ba su na falalarsa. Nan ba da shi kakai ba, da Allah kakai. Allah ya ɗauka ya bashi, an san lokacin da ba ya da, yanzu sai ya samu. Waye bashi? Allah. To me yasa kake kyamar a bashi? Kana da dalili? In ba ka da dalili sai ka bari. In kana dalili, kaga shari'a ta kalla ta gan shi bai karɓaɓɓe, sai a ce masha Allah, ila yana fasadi, yana cin zarafin musulmi da musulunci, an ɗauki dukiya an bashi, sai kake hasadar ina ma da wannan dukiyar ta ƙare ya daina wannan fasadin. Kaga wannan daidai ne. Amma haka kawai don baka da, sai kake gurin kullun ya zamo irinka, wannan shi ake kira hasada, wanda duk kuma mai yin ta zai samu irin wannan. Al'ahanafa yake cewa la rahata li hasudin, shi ba mai hasada bai da hutu, hutu wannan bai da shi, bai da hutu, kullun yana cikin matsala. Lokacin da zai warke ya same ka, ka wato ainihin yohinta daga abin nan da yake hasadarka. In mai kuɗi ne kai ka koma talaka, yanzu zai zama masoyinka, har taimaka ma yana iya yi. In kana da ilimi ana saurara ma, an daina saurara ma, yanzu shi ma zai zama abokinka, za ka yi samun taimako ne da tallafi ne. Haka in wata fasaha Allah ya hore ma a harkar kere-kere da harkar kimiyya, to ana saurara ma, ana nema kuma kana samu, to yanzu zai ci gaba da ran da ka bari ya zama abokinka, babu matsala tsakaninka da shi. Za ka ga sakewarsa da farin cikinsa da nishaɗin shi a gabanka. Amma matuƙar kana riƙe da wannan abin da yake hasada ka saboda shi, to babu radda za ka samu jin daɗin rayuwarsa. Al'asma'i yake ce ma wani balarabin ƙauye, ma tulu umru, wai me yasa kai doguwar rayuwa? Naga kana ta ɗiba shekaru. Faƙali, sai wannan mutumin na ƙauye ce, taraktul hasada fa baqaitu, ban hasada kowa sai na samu doguwar rayuwa. Ashe kaga hasada tana cin shekarun mutane. Ba mamaki tunda ta canye ma kyawawan ayyuka, ai min babu aula ta canye maka rayuwarka. An ce ma Abdullahi ibn Urwa, lima lazimtal badawa, wai don mi ka koma ƙauye, wa tarakta qaumaka, ka bar mutananka a birni? Qala, ya ce, wa hal baqiya illa hasidun ala ni'matin aw shamitun ala nakba. Birni miya akwai? Babu abin da a cikin birni face dan hasada in ya gani ima ga dan uwa ne, ko kuma mai zagi in ya ga dan uwa ne yayi abin da ba daidai ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Allah kai muna mahita. A haka wani mai hikima yake cewa alhasudu aduwwun ni'ima gabbanun alal kadri. Shi fa mai hasada yana kiyayya da ni'imomin da Allah yake mabayinsa ne, sannan kuma yana hushi da abin da Allah ya hukunta. Ba ka iya canza hukuncin Allah. Me ya kamata ka yi? Haƙuri. Me ya kamata ka nema daga Allah? Allah ya ce was'alullah min fadli. Je ka yi kasuwanci, je ka yi kiyo, je ka yi noma, je ka yi sana'a, sai ka roki Allah ya baka daga falalarsa, ya yi ma ka zauna kana ta hasada. Asar Makandi yake cewa laisa shay'un min ash-sharri adarru min al-hasadi. Duk sharri, babu sharrin da yafi cutarwa sama ga hasada. Li'annahu yasilu ila al-hasidi khamsu uqubat, saboda ita hasada mai yinta zai samu dangin azaba biyar. Qabla an yasila ila al-mahsudi makruhun, kahin wanda yake ma hasada ya samu kyama ɗaya, shi ba sai ya samu dangin azaba biyar. Ghammun la yanqati, abu na farko bakin cikin da bai yankewa. Duk mai hasada yana cikin bakin cikin da bai yankewa. Musibatun la yu'jaru alaiha, duk mai hasada yana cikin musibar da ba a bashi lada. Ana ganewa ai, musiba ce yake ciki, saboda zuciyar kullum tana cikin kunci. Misali, Allah ya jarabe mutum da talauci ko rashin lahiya, sai zan bai jin daɗin zuciyarsa saboda yanayin da yake ciki. Duk lokacin da ya motsa ya gano yayi wata hasara ta dukiya ko ta ainihin wato lahiya, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zai samu? Salawat da rahma da hudan. Allah zai mai salati, zai shiryar da shi, zai kuma wato ainihin jinƙan shi. Kaga wannan ai ba karamar harka bace. To shi mai hasada fa kullun cikin kuncin rayuwa, kuma ko ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba ta aiki, saboda musiba ce wanda ya kada kansa a ciki. Sai malai yake cewa muzammatun la yuhmadu biha, kuma yana cikin zargin da ba a yaba shi, kullun yana cikin zargi. Domin dukkan mutumin da hasada ta yi tsanani gare za ta bayyana, za a iya ganewa. Za ka ji ma mutane suna faɗi halan ɗan hasada ga a ce shi fa.
Na gaba, na uku kenan ko na huɗu, ya ce yaskhatu alaihi rabbu, duk mai hasada Allah yana hushi da shi. Shi yasa zaka ga kullun lalacewa yake, kullun tashi baya take ci. Na biyar mala ya ce tughlaqu alaihi abwabu tawfiqi, duk hanyar da zai bi ya samu daidai za a ruhe mai wannan hanyar. Kuma wallahi haka ne, in dai kana hasada zaka iske duk abin da ake zuwa a samu nasara kai baka samu. Mace mai hasada ƴar uwarta, misali mu ɗauka abikiyar zama ta, ko miya ta yi ba ta daɗi, cefa ne guda, amma kuma ta yi miyar ta ƙi daɗi, saboda mai hasadar da ta cika mata zuciya. Wani mawaƙi yake cewa: aya hasidan li ala ni'mati, atadari ala man asa'ata al-adaba, asa'ata ala Allah fi hukmihi, li'annaka lam tarda li ma wahab. Ya mai hasada ta ga ni'imar da Allah ya yi min ta dukiya ko lahiya ko ilimi ko wata fasaha, atadari ala man asa'ata al-adaba, ka san wanda ka nuna ma rashin tarbiyya, ka san da wa ka kai. Asa'ata ala Allah fi hukmihi, Allah fa kake nuna ma bai yi daidai ba cikin hukuncin da yayi na ya bani bai baka ba, ko ya bashi bai bashi ba. Li'annaka lam tarda li ma wahab, domin baka yarda da abin da aka bani ba, kuma Allah ne bai basuwa. Fa akhzaka rabbi bi an zadani wa sadda alayka wujuha talab. Yace fa akhzaka rabbi, sai ga Ubangiji na kullun yana tuzartar da kai, yana kaskantar da kai, bi an zadani, saboda yana ta ƙara min. Duk lokacin da na samu ci gaba, kai ko sai ka kaskanta. Wa sadda alayka wujuha talab, kuma duk wata hanyar da zaka bi ka samu, sai Allah ya rihe ma ita. Kuma tabbas mai hasada haka yake. Wani mawaki yake cewa: isbir ala kabadil hasudi fa inna sabaraka qatiluhu, annaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kuluhu. Yi haƙuri akan ciwon mai hasada. In ka san wani yana hasada ka, ba ka jin daɗi, saboda mi? Bai son ganin ka, bai jin daɗin maganar ka, in kai wani alkhairi baya yabawa, ka rasa ina za ka sa kanka. To yi haƙuri, daure. Fa inna sabaraka qatiluhu, wannan hankurin da za ka yi shi zai kashe shi. In ka mayar da martani daɗi zai ji, amma idan ka yi haƙuri ka ƙyale shi, wannan hankurin da ya kai da ka kai sai ya kashe shi. In baka gane ba sai ya ce ai annaru ta'kulu ba'daha, wuta tana cin sashenta, in lam tajid ma ta'kulu, in bata samu abin da za ta ci ba. Wuta in ta nemi abin da za ta ci bata samu, sai ta canye sashen ta, ƙarshe sai ta mutu. To haka mai hasada yake, zai ci kai ne, ƙarshe sai ya mutu. Wani yake cewa: ya talib al-aishi fi amnin wa fi da'atin ragadan bila qatl safwan bila ranaqi. Yace: khallas khallas fu'adaka min gillin wa min hasdin, fal gillu fil qalbi mithlu al ghull fil unuqi. Ya mai neman jin daɗin rayuwa ba tare da matsala ba, khallis fu'adaka min gillin wa min hasadin. In dai kana son ka ji daɗin rayuwa ba tare da matsala ba nan duniya da gobe lahira, ka yi ƙoƙarin tsaftace zuciyarka daga jin takaicin mutane, daga kuma hasada. Yace falgillu fil qalbi, takaicin mutane a cikin zuciya, mithlul ghulli fil unuqi, kama an sama mari ne a wuya. Yi iya ƙoƙarin ka, ka daina jin takaicin mutane, ka daina hasadan mutane. Muna tuna wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzu dan aljanna zai shigo muku. Ana zaune sai ga wani mutum ya shigo wanda ba yi lissahi da shi ba, ba a ganin shi cikin masu qiyamul laili ko azumin Litinin da Alhamis ko yawan ayyukan ibada. Mutane suka yi mamaki. Gobe kuma ya ce yanzu yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna, dan aljanna zai shigo muku. Sai zama wannan dai bawan Allah ne. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce ni ko sai na ga da ayyukan da yake wanda ya sa ya samu wannan bushara daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah ne ya bi shi ya same shi a gida, yake cewa ya bawan Allah, na samu matsala da mahaifina, ya koro ni daga gida ne, ba na mafaka, yan kwanaki in koma gidanmu. Yace ba matsala, dama tuzuru ne. Suka zo suka kwanta in farkon dare har zuwa sallar asuba, bai ga bawan Allah ne ya tashi ya yi kiyamul laili ba. Gari ya waye suka karya, bai ga bawan Allah nan yayi azumi ba. Ƙarshe sai ce kai bawan Allah, ban da matsala da mahaifina, ka ji abin da ni jiya daga manzon Allah, don haka sai ni biyo domin in ji dalilin da yasa ka samu wannan albishir har guda biyu daga bakin manzon Allah zuwa aljanna, ka samu certificate zuwa aljanna daga manzon Allah. Sai bawan Allah ne ya ce to ni dai kaga mun kwanta tare, ba wata ibada nake cikin dare ba, gari ya waye ba azumi nake ba, ayyukan dai da mun ka saba yi na farilla sun kenan.
Yace amma na san ina da wata ɗabi'a ɗaya, ban taɓa kwana da takaicin kowa ba. Wannan shine dalilin da yasa ya zama ɗan aljanna. Allah ka raba mu da hasada, Allah ka raba mu da jin takaicin junanmu. Imam Shafi'i yake cewa kullul adawati qad turja muwaddatuha illa adawatu man adaka min hasadi. Duk wata adawa da aka yi da kai yana yiwa a kai ƙarshen ta. Duk wani mai ƙiyayya da kai yana yiwa ku shirya, ya ce sai fa wanda yake ƙiyayya da kai saboda hasada, shi ka wallahi ba ku shiryawa duk abin da kai yi mai. Inda za ka ɗauki rabin dukiyarka ka bashi kawai, shi magana abin nan ku shirya, babu wannan shirin, sai dai ka koma talat talat. Allah ka raba mu da hasada. Wani yake cewa wa idza arada Allahu nashara fadilatan tuyat ataha laha lisan hasudi. In Allah na son daidaita falalan wani mutum ya daga matsayi ne, to wanda da matsayin na ɗaya ki ba a san shi ba, bai da matsayi ba a san shi ba, yanzu kuma Allah na son ya daga daraja ta, shikenan sai a sa mai yan hasada, su za su tallata matsayin. Malam Bahaushe ya ce hasada ga mai rabo taki. Su za su tallata matsayi ne, za su zauna ga wuri su yi ta bata shi, ai kaza ne, ai kaza ne. To su ko waɗanda aka ɓata shi a wuri ne, bincike za su yi ko su ƙarar da maganar. Suna zuwa su haɗe, aiwa ne ashe haka yake, ce wurin wa kun ji labari ne, wurin wanda ka yi ƙyale shi dan hasada ce ta, wallahi ba haka yake ba, ai kaji falalarsa, kaji kaji kaji. A ce oh, shi nan da ya ce wallahi kiyayya a tsakanin su, hasada ce kawai ya kai. Kuma za ka sha mamaki wasu lokuta a ce ai uwarsu ɗai ubansu ɗai, ko kuma ‘yan ubana, ko abokai ne tare suka taso, illa Allah ya ji kawanga ya daga matsayin shi, shi ko yana nan sai aro hasada marmakon ya aro hankuri bisa ga abin da Allah ya jarabe shi da shi. Wani yana cewa inni husittu fazada Allahu fi hasadi la asha man asha yawman ghayra mahsudin ma yuhsadu almar'u illa min fada'ilihi bil ilmi waz zarfi aw al yas wal judi. Yace an yi hasada ta, fazada Allahu fi hasadi, Allah ya ƙara min masu hasada. Wai to Allah ya ƙara mai masu hasada shi. Me yasa ya ce haka? Yace la asha man asha yawman ghayr mahsudin, duk wanda yake rayuwa ba tare da mai hasada ba, ba rayuwa ta yake ba. In dai ba hasada ka, to ba kowa kake ba. Ba ka ganin mahaukata suna wucewa ana damuwa da su, sai dai a kira su a yi zance da su a yi dariya, amma dai ba a yi hasada su ba. Duk wanda ka gansa an kasa a faifai, wanda kuma an san mutumin kirki ne, to hasadarsa ake yi. Yace ma yuhsadul mar'u illa min fada'ilihi, in kaga ana hasada mutum to falala yake da ita, ko dai ilimi ko kyauta ko abin da yake kama da shi. Wani yake cewa utitu a'taitu kullan nasi min nafsir rida illa alhasuda fa innahu a'yani. Duk mutane na iya ƙoƙari na ba su yarda ta, mana ina ta shirya da su, ina gaishe su, ina ɗauka alkhairi ina ba su, mun zauna lahiya. Yace illa alhasudi, sai fa mai hasada ta, fa innahu a'yani, shi kan ya buwaye ni. To me ka iya yi da shi? Wallahi babu yadda zaka yi da shi, sai dai abin nan da kake hasada ya kai da yake hasada ka akai ya kai ƙarshe, sannan ku zauna lahiya. Yace ma inna li dhanban ilaihi alimtuhu illa tazahara ni'matar rahmani. Yace ban san wani laihi da ni mai ba, kawai matsala tsakanina da shi nemar da Allah ya min tabbayyana. Ya ga na yi gida, na sai abin hawa, kuma kasuwa ana ciniki, ina dan fitowa cikin kaya na haka, mutane muna na'am da su, wannan shine matsalar. Ba aiki na ba ne, aikin Allah ne. Yace wa aba fi ma yurdihi illa dhillati wa dhahaba amwali wa qada lisani. Wa aba yaqi fa ma yurdihi, shi bai yadda da komi ba illa dhillati, sai na koma kaskantacce, shi kadai ai yadda te. Yace wa zahaba amwali, bai yadda da komi ba sai mi dukiya ta ta tahi, wa qata lisani, ko halshi na ya kace in daina faɗa ana saurare. Imam Shafi'i yake cewa wadaraitu kullan nasi lakin hasidi wadaratuhu azzat wa azza manaluha wa kaifa yudawil mar'a hasada ni'matin idza kana la yurdihi illa zawal. Yace wadaraitu kullan nasi, duk mutane na zauna lahiya da su, na yi musu musama'a, mujamala, wato muna fahimtar juna, ina gaida su, ina sakan musu huska, wanda ya dace in ɗauka in ba ina bashi. Yace lakin hasidi, amma shi mai hasada ta, mudaratuhu azzat, Yi mai daɗin baki, in yi mai lalama, in ɗauka in bashi, amma har yanzu na kasa samun zaman lahiya tsakanina da shi. Wa azza manaluha, wannan daɗin bakin da nake mai har yanzu ya kasa zama sanadiyyar musulhunta. Yace wa kaifa yudawil mar, ta yaya mutum zai magance hasida ni'matin, mai hasada ni'ima, idza kana la yurdihi illa zawal? In shi bai yarda da komai ba sai gushewa wannan ni'ima, to ta yaya za ka yi? Kai ko kullum roƙon ka kai Allah ka ƙara ma shi, ko fa son ya kai ni'imar ta gushe, shin za a samu daidaito? Ba za a samu ba. Haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki dangane da wannan bakar ɗabi'a. Ɗabi'a ce mummuna wadda in an jarabe ka da ita, to ka bi hanyoyin da za ka maganinta. Hanya ta farko, ita addu'a. Yi ta addu'a, Allah ka raba ni da hasadar wani. Faɗa ma Allah ma suna ne. Allah ka sani ina hasada wani, Allah ka raba ni da hasada shi. Ka ƙara da addu'a, Allahumma kini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika man siwak. Allah ya sa ka samu kowa ido. Sannan kuma wanda kake hasada, domin abin ya ɗan rage, ka riƙa faɗar alkhairai ne, ka riƙa faɗin alkhairai ne, wani ba ai kai mutumin kirki ne. In ma an zo ana faɗar miyagun ayyuka ne, ka ce a'a, ba ku fahimce shi ba ne, ni ma da ina ganin shi haka, amma gaskiya yanzu ba haka ba. To wannan yana ɗan taimakawa watakila a samu rangwame. Wannan ciwo na hasada, me yasa mafi yawancin lokaci an fi jingina shi zuwa ga malamai, musamman waɗanda suke tsaran juna? Sai wani malami yake cewa wal hasadu bainal ulama'i naw'un min anwa'i tahasudi bainal aqran. Shi fa hasada tsakanin malamai da ɗaliban ilimi kala hasada ne cikin dukkan tsaran juna, akan samu hakan. Akwai wata kisa da ni karanta ta wanda ya sharhin Imam, wanda ya sharhin Bukhari, al-Asqalani ko, da kuma Badruddin al-Aini, duk sun yi sharhul Bukhari. To shiya guda suke, kuma masallaci guda suke gabatar da karatu. In wannan yayi da sai, wannan yayi da yamma. To shine shi Badrul Aini duk lokacin da ya zo karatu sai ya dan taba Hajarul Asqalani, kuma gashi yana auren ƙaunar safa, sai ya dan taba shi haka. Don haka da ya zo karatu sai ɗalibai 'yan tsurku su zo su ce kaji abin da malam ya ce ma ɗazu, shi ma sai ya yi martani. To haka abin yake. Shine ran nan aka kai Hajarul Asqalani ga bango, ya ce kai da Allah ku fita mutum wannan mutum. Yace sharhin da mayi mu Buhari da fa takardu na yi, in ƙaunata ta zo gidanmu sai ta ɗan ɗauko takardun ta je ta kai mai. Ya gama da shi ko bai gama da shi ba? To akwai wannan tsakanin malamai da ɗaliban ilimi. Yake cewa fa inna sababa tahasudum huwa ijtima'uhum ala shay'in wahid wa huwa talab al-ilm. Abinda dalilin hasada ɗaliban ilimi da malamai, haɗuwar su wuri ɗaya akan wani abu guda da ake kira neman ilimi. Kama ya hasudu tajiru tajira, ai ba su kaɗai ba ne, ɗan kasuwa ma yana hasada ɗan kasuwa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Zaka ga kuma yana aibata shi, ce alhaji wani ya hika rawa, ce kai ƙyale shi, shi ba dubuwa ne kwano 36 shidda ne, ko ba haka ba? Ce kai ku ƙyale shi da yake zuwa da kayan jabu kuma bisa ƙarya fa. Wa tabibu wa tabibu tabib, shi ma ai likita yana hasadar likita, ce ai wani likita, ya likita wani kaza, ai kai ya haɗu, in dai har ka kashi ta sai shi. Ce a ina aji guda muka yi, bai ma iya cin jaraba ba sai da taimako na, sai ya aibata shi. Wal muhandisul muhandis, shi ma injiniya yakan yi hasada injiniya dan uwa ne. Yace fa kadhalika yahsudu al alimul alima, haka shi ma malami yana hasada malami. Ma amma dai kamar yadda mutane suke cewa hasada tsakanin malamai gaskiya wutarta tana ruruwa, suna hasada junansu sosai, ustazu da ustazu akwai hasada. Wani malami yana ba da misalin hasada da ke gudana tsakanin ɗaliban ilimi, ya ce inda za a samu wani ustazu a kan keke, an san dai keke da wahalarta ko, yana kan keke, sai a samu wani ustazu a ƙasa, sai a ce ma ustazun da ke tahiya ƙasa za a karɓi keken ustazu ne a baka, shi ko a sai mai mashin. Zai ce a ku bar shi bisa keke ne, ni ko in tai ƙasa. Malik ibn Dinar yake cewa yu'akhadhu bi qawli ulama wal qurra fi kulli shay'in. Duk inda malamai suka yi magana ana iya karɓa da makaranta, sai fa magana sun kai wa junansu. Fa innahum ashaddu tahasudan min menene, ya ce suna da tsananin hasada su malamai. Allah Ubangiji ya shiryar da mu. Mu isuwa ayoyin da sun ka rage mana shikenan.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه.
Kayan farko.
وكفى بجهنم سعيرا.
Allah ya ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, haqiqa mun baiwa Annabi Ibrahim littahi, wal hikmata, da hikima, wa atainahum, mun ba su mulkan azima, mulki mai girma. Sai Allah ya ce faminhum man amana bihi, ai Ibrahim naku ne, kamar yadda kuke hasada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma kun yi hasadarsa. Daga cikin ku akwai wanda ya imani da shi, wa minhum man sadda anhu, daga cikin ku akwai wanda ya kayirce mai kuma ya kange wasu daga fahimtarsa. Waqfa bi jahannama sa'ira, wuta jahannama ta isa mai kururuwa da ku. Na'am, ulaika alladhina ko innal ladhina kafaru ko.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Na'am.
سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب وإن الله كان عزيزا حكيما.
Muje aljanna, walladhina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Na'am.
لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Allah ya sa mu ciki. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina kafaru bi ayatina, lalle waɗanda suke kahirce ma ayoyinmu, sawfa nuslihim nara, da sannu za mu sa su cikin wuta mu kona su. Kullama nadijat juluduhum, ko yaushe fatunsu wato tannina, baddalnahum, sai mu canza musu juludan, wasu fatu, ghairaha, watatta. Don me? Sai Allah ce li yadhuqul azab, domin su dandane azaba. Inna Allah kana azizan hakima, Allah ya kasance mabawayi mai hikima. Wannan hikimar bayyana take, sun saba sai Allah ya musu azaba saboda sabansu. Ce wallazina amanu wa amilus salihat, wa'inda suka yi imani suka yi aiki na kware, suka gyara ɗabi'arsu, suka gyara aƙidarsu, sannan kuma suna bautan Allah bisa karanta wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga kyakkyawan mu'amala a tsakaninsu. Sai Allah ce sanudkhiluhum, za mu shigar da su jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, mu suna gudana ta karkashinta, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, abadan, har abada. Lahum, suna da, fiha, a cikin aljanna, azwajun, mata, mutahhara, abin tsarkakewa daga kazanta, ba hitsari, ba haila, ba majina, ba tohi, ba maniyi, ba haihuwa. Allah ka samu ka ba mu. Wa nudkhiluhum, za mu shigar da su, zillan, inuwa, zalilan, mai faɗi mai yawa. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jannati la shajaratan, a cikin aljanna akwai wata itaciya guda ce, yasirur rakibu, mai tahiya akan abin hawa zai iya tahiya, fi zilliha, a cikin inuwarta, mi'ata amin, shekara 100, la yaqtauha, bai kai ƙarshen inuwar ba. Ya Allah ka samu aljanna. Kuma nan za mu tsaya da tafsiri mu insha Allah. Dama mun ce gobe za mu rufe karatunmu, sai zama gobe za mu yi bayani kan abin da ya shahi zakatul fitri da kuma salatul eid da yan bayanan da shugabanni za su yi, sai mu rufe karatunmu har wata shekara. Abin da mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Akwai tambayoyin da za a karanta insha Allah. Bari mu dan karanta ku ya ce mu dan karanta. Yawa.
Na'am.